Kuma yanzu wannan aƙida da gaske ana iya yin addini ba tare da hadisi ba? Da gaske, tsakanin da Allah, gani ake da gaske haka ake abin nan nan.
Ai shi mai bidiyon shi zaka kira.
Eh, la ya alo, ai tun da ka gan shi ma ana iya zuwa da shi.
Shi ne kira shi zaka yi. Ina shi wanda ke yin, ina wanda ke yin.
To ai ni ina mamakin yadda za a ce mutum yana ikirarin musulunci amma ya ce ba a yi da hadisi. Rubuta ta ake a tura ma. Yanzu in aka yi ma ita nan ba za ka ansa ba kenan. Ba za ka amsa ba. Jahilai ka raina shi yasa. Ƙaramin ɗan iska.
Mutum ne zai ma tambaya, asali zai ce ma tambaya ce gare shi. Idan ka gama bashi amsa ka ce to kaji kaji, ka gama shi amsa, sai ce to yanzu malam in ka ce haka nan, to kuma cikin Sahih Bukhari ba an ce kaza ba? Ko kuma ya ce to yanzu ya za a yi kaza in aka ce to Qur'ani kaɗai za a yi da shi? Bai ce ma fa muƙabala ba ce, ta yi tambaya ce gare. Sai da ka bashi amsa sai ce to yanzu malam in ka ce haka nan, to kaza kuma ba tambaya ce? A ba in dai baka gane ba, sai na ma misali, tsaya ka ji. Mutum ne ya zo sai ya tada hanya ta rabu biyu, amma shi ba inda za a sai San Petro. Ina ma da yusu San Petro? Mutum ne za a San Petro, sai ya taho ya tada hanya ta rabu biyu, bai sani ba, wannan ta yi dama, wannan ta yi hagu. Sai ya tambaye ka, ya ce da Allah wace ce hanya San Petro? Sai ka ce mashi bi ta dama. In dai da gaske neman yake sani yake, ni zai yi. Amma in ya zo ya ce to yanzu in ka ce in bi ta dama, ta hagun wai ta wato tambaya ce? Ba tambaya ba ce. Saboda haka idan ka zo da tambayar wayo ma muna gane ka, mun san ka, ai kana da gurbi, mun ma rijista cikin lamarin mu, mun san da kai. Kakkai tsammanin wai wayo ne ba mu san da kai ba. Kana cikin rijista mu, mun san akwai ka kai ma a duniya. Da mai muƙabalar gaske, da mai muƙabalar wayo, da mai tambaya, duk suna cikin system. Kakkai tsammanin ba mu san da kai ba. Kar muke kallon kowa. Kwai ma yawa yau, bare dan tsako.